To madalla, masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na wato bayanin wasannin ƙarshen mako, inda muka yi muku alkawarin cewar za mu dinga kawo muku waɗannan shiraruwa sau biyu. Za mu kawo muku na ƙarshen mako, za mu kuma kawo muku na tsakiyar mako. Saboda haka mun sake dawowa a cikin wannan shiri na wasannin ƙarshen mako, inda za mu yi muku bayanin abin da ya faru a ƙarshen mako dangane da wasanni a duniya da Najeriya da kuma ma nan jihar Zamfara. Don haka mun sake saduwa tare da wato Nura Muhammad Waƙa, sannan kuma mun sake gayyato Ɗahiru Sama'ila Mafara, wanda kun san makon da ya gabata ya ce bai shirya ba, sharɓa ta ni. To yau kan gashi ya shirya tsaf, na gan shi a cikin kayan wasanni.
Kwarai da gaske.
To madalla. Ko watakila ko kana shirin zuwa Arsenal ne?
Na dai ka ce ne.
Idan coach ya yarda.
To coach asha agent.
Gaskiya ni agent ai.
Za ka yi mashi Za ka yi safarar shi zuwa Arsenal.
Ni babban agent. Zuwa Arsenal.
Arsenal koko dai abun nan.
Ko mu kai ka dai Fulham.
A'a, a kai ni Manchester.
To shi Jajaye.
Manchester. Oh, to yayi.
Ko Liverpool.
Ko Liverpool. To madalla. To masu kallon mu, za mu fara shirin ne da neman coach ya yi mana bayani game da sabuwar kakar wasanni da aka shiga cikinta, wadda na san masu kallon mu, musamman magoya bayan club club ɗin wasannin ƙwallon ƙafa na duniya a nan gida da kuma sauran wuraren da ake kallon mu, za su so su ji bayanin halin da ake ciki. Coach, me ake ciki a wannan kaka ta bana?
Ya abin da ka faruwa dai a wannan ƙasar sabon ƙasar ya zan kira shi? Kakar wasanni ta da aka fara wannan satin. So kaga 2020.
Ta shekara ta 2020.
So kaga matches ɗin gaskiya sun fara da ƙalubale. Eh, sun fara da ƙalubale. Saboda inda aka tunanin misali, kaga kamar yanzu a week 1 muna kiran shi sati na farin, sati na ɗaya kenan, Satin farko.
Satin farko.
So a inda kamar irin kaga Fulham, Arsenal, inda su Arsenal ɗin nan su suka yi tattaki har gidan Fulham suka sha su 3 ba ko ɗaya. So kaga wannan kenan, kaga akwai ƙalubale kenan. Dama mutane yan kallon ball suna faɗin wannan kakar wasannin gaskiya za ta yi zafi. So kaga muna da sai kuma Liverpool, inda da su da Leeds United. Su wannan Leeds United ɗin sababbi ne, shekaran su 11 da suka tafi suka faɗi, ba su ƙara dawowa ba a Premier ɗin. So sai yanzu suka dawo. So shine kaga su ma sun kai katsar watsar aka yi su da Liverpool.
Wato sun kara da su da Liverpool.
Eh, sun kara da Liverpool, inda su Liverpool suna shan su suna mayar da shan. Suna shan suna mayar da shan har aka kai 4-3.
Su Liverpool suna da huɗu.
Eh, su Huɗu, su Leeds United din suna da Uku.
Suna da uku.
Wato cimuci aka yi.
Eh, cimuci aka yi.
Cimuci aka yi.
Sai Crystal Palace da su da Southampton. So su kuma inda Crystal Palace suka sha Southampton 1-0.
To, wato ɗaya da nema.
ɗaya da ba Da nema. Sai West Ham da Newcastle, inda Newcastle suka yi tattaki suka tafi gidan West Ham suka sha su 2 ba ko ɗaya. So da 2-0 kenan. Sai Everton da Tottenham. Everton suka sha Tottenham 1-0. Sai Leicester City da West Brom, su kuma Leicester City sun yage duk abin da suka ji, sun yage shi a jiya, inda suka sha 3 ba ko ɗaya. So shine wannan. Sai da yake akwai sauran wasannin, muna da Brighton da Chelsea. So su da yake Monday da su buga kaman a tanin da yamma kenan suka buga. So shine bayanin.
Insha Allah suna cikin shirinmu na tsakiya
shirin Allah ya kai so za mu kawo ma magoya bayan result din.
mako. To, madalla. To, wato sakamakon gasar wasannin da aka kara domin su sani.
Eh, sai kaga kaman kuma da irin su yan ball ɗin, ko yanzu kowa ya fito da hazaka, inda kaga kaman irin masu, za a ce masu shan ball ɗin, inda muna da kamar irin wani ɗan ball wanda aka kira Muhammad Salah. Tashin farin sai da shi ɗan ƙasar Masar ne.
ƙasar Masar. Yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool.
Ta Liverpool.
To,
Inda nan Inda nan ta yawa, inda nan take ya sha guda uku.
coach ya ce zai kai.
Shi ɗaya.
Shi kadai.
Shi ɗaya wallahi ya sha guda uku.
To ai coach, dama tun da aka tsaya hutun coronavirus, ka san ƙarfi ya taru a jikinsu.
Ƙarfi ya taru a jikinsu.
Kowa yana yunwar wasan, wataƙila shi yasa yake
Amma ka san shi dama yana da hazaka, amma dai kakar wasan da ta gabata ya ɗan ci karo da matsaloli waɗanda ba mu san me yake faruwa ba. Akwai ma lokacin da ake ta ta'allaka wato kuzarin nashi da yadda yake da alaƙar shi da wasu daga cikin 'yan ƙwallon na club ɗin shi, dan akwai wani lokaci ma da idan zaka iya tuna, coach, sun ɗan samu matsala da shi da wani ɗan ƙwallo da ake ce ma Mani, wanda wurin wasan ma sai da
Mani.
Shi ma ɗan Senegal ne, shi Mani.
har ta kai wajen Shi ma yana ɗaya daga cikin gwarazan 'yan ƙwallo.
Shi Mani. Wato dai kusan Za mu iya cewa 'yan Afirka suna taka muhimmiyar rawa a wasannin ƙasashen Turai.
'Yan Afirka suna takawa gaskiya ba laifi Suna yi suna yi.
Kwarai da gaske.
Don yanzu gaskiya su ne gwarzaye gaskiya.
Gwarzaye, ƙwarai.
To bari in dawo wurin Malam Dahiru da yake kaso mu bayani.
Na'am, Malam Ibrahim. Eh, ƙwarai da gaske.
Wani ƙarin bayani za ka yi mana game da ita wannan gasar wasanni ta wannan shekara da aka shiga, musamman a Premier League?
To Malam Ibrahim, masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wanga shirin. Wato kamar yadda coach ya yi bayani, abin da dai a abun kallo na farko shine dan ƙwallon da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta saya, wanda ake kira Williams.
Williams.
Shi dan ainihin ƙwallon kafa ta Chelsea ne, kuma ɗan ƙasar Brazil ne. Wannan ɗan ƙwallon da ta saye, za a iya ta'allaka nasarar da ta samu ma da cewa akwai gudunmuwar shi sosai, domin akwai cikin kwallaye uku da ta ci, akwai kwallaye biyu waɗanda lalle taimakon shi ne daga ƙahon shi sai ƙahon wanda zai sa ƙwallo raga, wanda ake ganin cewa yana ɗaya daga cikin wuraren da ake tantance gudunmuwar da ɗan ƙwallo ya ba da. To wannan abun yana ɗaya daga cikin duk ɗan ƙungiyar ƙwallon Arsenal ya shiga ne domin ya ga shin ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulanta, da yake ita ce wasa ita ce wasa ta farko da ya buga ma sabon club ɗin da ya dawo na Arsenal.
Bisa ga sayan da aka yi.
Kuma wasan za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulanta, domin ya taka muhimmiyar rawar da duk ɗan ƙwallon, duk magoya bayan wannan club ɗin na Arsenal gwargwado sun ji daɗi. Idan ma ka ji abubuwan da suke faɗi, kamar sun yi daidai da shi kanshi, dan domin ya ikirarin cewa yana farin cikin tafiya club ɗin, kuma ya tafi ne domin ya ɗauki cin wato ƙwallon kohin wanda ƙila bai taɓa ɗauka ba na zakarun Turai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da a babban labari a ciki. Shi Williams, kamar yadda na faɗa, ya baro ƙwallon club ɗin Chelsea ne, kuma a can kakar da ta gabata ya yi ƙoƙari sosai wurin Chelsea ɗin.
Chelsea.
Kamar ƙididdigar da na gani ta nuna cewa ya ba da gudunmawa wurin cin ƙwallaye tara a kakar shekara ta 2019 da ta gabata. Ya ci ƙwallaye tara ga kulob ɗin shi wanda ya baro. Sannan ya taimaka wurin cin wasu bakwai, ya kuma taimaka wajen wato ba da damar da za a iya cin ƙwallaye, wato ana ce mashi chances da Turanci, guda 51. So wannan shine ar gwargwado abin da ya faru ga shi dan wasar. Kuma kamar yadda kowa ya gani, an bashi wato jersey mai lamba 12. Kasa yana ɗaya daga cikin abin da ake sa ido a gani.
A gani, lamba nawa
Akwai ma 'yan ƙwallayen da idan suka canza wato club ɗin wasa, kafin su je sai an yarjejeniya da su ga lambar da suka so. Za ka ga wani ɗan ƙwallo ya yi yawo, ya te ƙasashe duniya guda uku, kowane ƙasa da ya je wannan lambar da ya Ita ya kaso ya riƙe.
Lamba ya kaso ya riƙe.
To wannan yana ɗaya daga cikin
Amma ɗarin baka ma manta ba, ka san shi Williams ɗin ai, Chelsea ai ba su so ya baro Chelsea Sai suka ƙara mashi
ba su so ya baro Chelsea
Ya aka yi ba su da kuɗi ne?
kaman A'a, sun ƙara mishi Kontragi ne ya ƙare, sai suka ƙara mishi, sai ya nemi a ƙara mishi shekara 2 zuwa 3, sai suka ƙara mishi shekara 1, sai ga har yanzu fa shi yana nan dirim ɗinai.
Kwantaragi.
To don haka gaskiya ba zai iya tsayawa ba, shine ya tsallaka ya ce ya tafi club na Arsenal. So shine ya kuma da ya zo kuma ya fara da sa'a, saboda ya zo ya yi ƙoƙari.
To su Arsenal Su Arsenal ɗin shekara nawa suka bashi?
To an ce da yarjejeniyar shekara 3 ce za su shiga tsakaninsu da shi dan wasan. Wani abu da nake so in ƙara masu kallon mu shine wasannin da aka buga a ƙarshen mako, yanzu ga teburin wato Arsenal ita ce kan gaba. Saboda ta ci wasanni guda uku kuma abin da ake kira waje. To yanzu ita ke kan gaba, tana da makin ta uku, sai club ɗin Leicester City yana bi mata, sai club ɗin Newcastle United shi ma ya ci, yana da maki uku nashi. Ita ma Wolves ita ma tana da maki 3, sannan Liverpool tana da maki 3, ita ce ta biyar yanzu a jeri. Kamun a buga ƙwallayen da za a Buga yau Litinin da kuma gobe Talata, wanda cikin shirinmu na gaba in Allah ya so mutane za su ji halin da ake ciki game da wannan. To, ƙarin bayanin da zan yi ma malam.
To madalla, to bari mu dawo wajen coach.
Na'am.
Akwai waɗansu wasanni da aka tsara ga wannan mako da muka shiga?
Eh, akwai. Yanzu kaga kaman muna cewa week 1 kenan, sati na farin. So yanzu sati mai zuwa, dama tun da dama mun ce muna kawo program ɗinnan Wannan shirin.
Wannan shirin.
So A mako.
Sau biyu a mako.
So masu saurare da 'yan kallo, so sati mai zuwa za su sare mu. So duk abin da annan, insha Allah mu ma za mu Kawo ƙarin bayani.
za a kawo ƙarin bayani. To madalla. To da yake ina ganin kamar ya kamata mu dan wato je hutun rabin lokaci domin mu dan sarara, watakila mu sha ruwa. In kuma ina ganin coach zai ɗauke mu mu tafi mu dan motsa jiki.
Mu fita, ya kamata mu je mu dan motsa jiki.
Anya kana ganin
Saboda mu gwada ma magoya baya mu fa muna nan mu ma fa, yes, mu gwada musu muna nan.
Ka san har yanzu lamba 4 ita tana nan aji.
Ah, lamba 4 kake?
Kwarai da gaske.
To ni ban san lambar da nake ba.
Ai bari mu baka lamba 10.
A'a, ban yadda.
To bari mu bashi mai tsaron gida.
To mai tsaron gida, Lamba 5, mai tsaron
Tsaron gida.
Lamba 5.
Lamba 5.
Tun da ni gola ne, na ban ma gola.
To masu kallon mu, ku biyo mu mu je hilin wato motsa jiki tare da coach domin mu ji ainihin yadda mutane suke ji idan suna motsa jiki. To sai ku biyo mu.
Let's go. One,
one, two, one, one, two, one, two, one.
Okay, same. Let's go. One. Let's go. Two. One. Two. One. Two. Okay.
One.
Let's go. One.
One.
Two. One. Two. One. Okay. Za mu yi rabuwa. Give me. Give me. Take. Give me. Okay, talk. Okay, come on. Okay. Okay. Let's go. Okay. Yes. Yes. Let's go. One, two, one, two, one, two, one, two, one. Okay, let's go. Let's go. One, two, three, four, six, seven, eight.
Kai.
Okay, let's go. Let's go down. Let's down. Let's go down. One, two, three, four, five, six, seven. Okay, let's go. Let's go. Change. Eight.
Coach, ba hindi ho muke ba.
Let's go. Let's go. Let's go. One, two, three, four. Okay, let's turn. Okay, change. One, two, three, four, eight. Okay, let's go, let's go, let's go, jump. One, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's small, small. Let's go. Four, five, six, seven, nine. Okay, stretch, let's go, let's go. One, two, three, four. Change. Three, four. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. One, two, three, four, six, seven, eight. Okay, to the side, to the side. One, two, three, four, five, five. Okay, let's go, let's go, let's go. One, two, three, four. Change, let's go. One, two, three, four, five. Okay, to the waist, small, small. One, two, three, four.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci da kuma tafiya motsa jiki inda coach Nura Waka ya wakita da mu.
Muka ɗan motsa jiki.
Malam.
Na ga Ɗahiru yana haki. Ko ka ji jiki? To ka ce fa kai lamba ta 4 kake.
Ina so in haɗa masu.
Ka san ko namba 4 akwai aiki haka ke san injin mashin wannan.
Yawa,
na ji cewa lalle akwai gwarzon ɗan ƙwallo.
Na ji yana cewa Ya gaji.
Liverpool su zo sayan ka kenan.
Wai to, wato masu kallon mu, mu ma mun ji yadda 'yan wasa ke ji saboda abin ashe ba sauƙi. To madalla. To yanzu kuma sai mu dawo sauran tattaunawa. Coach, me ake ciki gida Najeriya dangane da sha'anin wasanni, musamman idan muka yi la'akari da wannan sabuwar kaka ta wasanni da aka shiga ciki?
To alhamdulillah, duk da matsaloli kamar irin na COVID-19 da suka shigo. So amma yanzu kamar irin mu muna kiran league ɗinmu Nigerian Premier League. So su masu shirya ƙwallayen a can Abuja, so sun ba da lokaci don su kamar irin muna kiran management, shugabannin ƙwallayen. So sun ce sun yi meeting ma, so ana tunanin ƙarshen wata, so kamar ita Premier League ɗin za su dawo. Tunda kaga kamar yanzu ko sun gwada ma kowa, duk team kowa sun bashi kamar ya zan kira shi alert, sun gaya ma kamar irin sun faɗa ma kowa ya dawo. Saboda kaga kamar in muna da irin club club da sun ka fara dawowa training. Kaga kamar irin muna da irin Kano Pillars, kaga sun dawo training. Muna da irin Katsina United sun dawo training, Gombe United sun dawo training, kamar akwai Ifeanyi Ubah, duk sun dawo training. So kaga kowa ya fara shiri. So haka kuma ya kamata. Kamar irin yanzu kaga kamar da suka dawo, zaka diba sai ka ko cikin irin cikin state naku, sai ka rinka buga matches tsakanin wani club da wani club. So zaka zama very fit. Zaka zama Wasan sada zumunci.
sada zumunci.
So mutum kaga nan zai gano team ɗina yana iya, tun da dama irin wanga kamar da su Turawan su ma suka sawo yan ball, mu ma irin haka nan Najeriya mu ma akwai irin wannan. Zaka so mutum yana Kano Pillars, ka so shi ya zo Katsina United. Katsina United za a saye shi ya tafi Bayelsa United ko Ifeanyi Ubah. So duk irin waɗannan, so shine bayanin mu na da su wasannin ƙwallon ƙafa na Abuja suka ce a fara kenan.
To Ɗahiru, wane bayani kake da shi game da wasanni a Najeriya, musamman wannan kaka da muka shiga?
To kamar da yadda shi coach ya yi bayani game da tsarin wasanni, kamar ita hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato sun zauna sun yi tattauna, sun dubi yadda yanayin ƙasa yake ciki, musamman idan aka yi la'akari da yadda wannan cutar take da a Najeriya. Kuma abubuwan da suka gani shine ba su fito fili suka yi bayanin cewa ga ranar da za a koma a ci gaba da gudanar da wasannin ba. Amma dai sun baiwa su waɗannan timatiman na ƙasa damar cewa suna iya su je su duba su ci gaba da shirye-shirye. Kowane lokaci za a iya a tuntuɓe su, a neme su domin a ci gaba da gudanar da wasannin. So saboda haka nan idan ka duba ko a nan irin jiha, duk da bana tunanin ko bana za mu samu mu buga wannan wasan, amma dai ƙananan wasannin da ake bugawa za ka ga an fara Shirye-shirye, ana kai da kawo na ci gaba da buga su.
shirye-shirye.
Amma dai a Najeriya yanzu babu wani gasa da an ka ci gaba da Takamamma da
Takamammai. Ba a fara wasa kowace ba.
Kwarai.
Watakila ko saboda wannan cutar mashako.
Ba, ita ma ce a taƙaice, saboda har yanzu gwamnatin tarayya babu wani wuri da ta ce ta cire takunkumi na a ci gaba da wasu mu'amaloli da an ka sama doka a takaitawa.
Zirga-zirga da sauransu.
Watakila nan gaba, tunda abubuwan da ya ga dukkan alama suna samun sauƙi, muna sa ran cikin abubuwan da za a ci gaba da yi ya zama ta cewa ita kanta wasa tana a ciki.
To madalla. To coach, ko za ka ɗan yi mana bitar irin illar da wannan COVID-19 ta yi ma wasanni a Najeriya?
To gaskiya alhamdulillah, ita wannan cuta ta Mashaƙo gaskiya ta kawo illoli da dama, saboda abubuwa da dama sun faru a nan gida ma Najeriya, inda kaga kaman ɓangaren hilaye na wasanni duk an rufe.
Mashaƙo.
Ofis ofis, kamar yanzu irin Abuja, ofis namu da Abuja, shi ma sai dai a ce mutum ɗaya zai shigo. In kaman a ofis akwai mutum 10, sai dai mutum ɗaya ko biyu su shigo, ku saura kuna gida ko kuna wani wuri. So duk irin waɗanga abubuwan gaskiya sun kawo matsaloli.
Cikas.
Sannan ba batun yanzu kamar irin kaga ana irin Competition na gida. Sannan mu misali muna kiran Turawa su zo scouting program, su diba yaranmu, su ɗauki yaranmu ɗaya, biyu zuwa uku. So duk wannan babu fa, ya tsaya. Tunda kaga kaman ban manta ba, kaman akwai mun tafi wani program a Kano, har an ɗauki yaranmu guda biyu zuwa uku.
To.
So amma saboda matsala Yaran Najeriya, yaran ma Zamfara.
Yaran Najeriya. Yaran Zamfara.
So an ɗauke su. So amma kaga saboda matsalolin wannan.
Ban gane ba, ka ƙara yi ma masu kallon mu bayani, an ɗauke su ina?
An ɗauke su, kaga kamar misali an ɗauke su a ƙasashen duniya.
Za su je waje su buga?
Eh, za su je waje su buga.
Su buga ma wani club.
Eh, kamar muna da Ireland da Russia da Egypt. Duk za su tafi. So amma saboda matsaloli irin wannan Ta COVID-19.
ta COVID-19.
Wato ma'ana sun samu kwantiragi na su je su buga ƙwallo da wasu manyan timatimai a waɗanga ƙasashen da shi coach ya magana. Kamar yadda ka san na yi bayanin cewa ita ana Arsenal ta siyo wanga ɗan wasa, duk da yake shi ba akan kuɗi ta sai shi ba kawo yanzu. To irin wannan su ma sun samu wannan dama yanzu sun tsallake. Za ka ji su kila idan an kai ƙarshen yarjejeniyar, za mu watakila cikin shirarwar mu na gaba za mu wa masu kallon mu bayanin cewa ga ko nawa an ka sai su.
To madalla. To bari mu dawo gida Najeriya. Kuma Najeriya ɗin ma cikin jihar Zamfara nake nufi. Me ake ciki a jihar Zamfara dangane da fagen wasanni?
To alhamdulillahi, abun da ka faruwa dama ka san satin da ya wuce mun faɗa mutane, dama ana buga wani tournament pre-season. So wannan satin Allah bai nufa an yi ba. So amma sai akwai kamar shi SA Bago. So gaskiya mai girma gwamna ya yaba mishi saboda ɓangaren harkar wasanni, saboda ya taka rawar gani sosai. Saboda yanzu in ka je ka ga stadium ɗinmu, wallahi kamar kana Barcelona. Stadium ɗinmu ta Zamfara, ya yi ƙoƙari sosai.
yanzu
Duk abin da aka tunani ya sa. Ya yi ƙoƙari, ya ba da goyon baya sosai. Don haka gwamna ya yaba mishi. So kaga kamar irin ire-iren su, muna da irin su Alhaji Ibrahim Musa, akwai Alhaji Kabiru Sardauna Ɗan Isa, shi ma hall ya gina. Hall babba ya gina wallahi, saboda a rinka motsa jini.
A cikin stadium ɗin koko
A wajen, a nashi wani ɓangare.
Wuri.
A nashi ɓangare ne wallahi.
Na san shi ma'abuci son wasan motsa jiki ne ƙwarai da gaske.
Wallahi, so ya yi ƙoƙari sosai. In ka ga wurin abun wallahi ya yi shawa sosai.
Na'am.
Wataran Allah ya sa za mu ma je gurin ai. Yes.
Da a ce a jihar Zamfara za mu dinga samun mutane irin su waɗanda za su dinga taimakawa wajen haɓaka harkokin wasanni da sauran abubuwa dai waɗanda za su sa jihar ta ci gaba.
Ta ci gaba.
Kaga da an samu
Saboda ita ball ɗin nan da ka gani yanzu a duniya, a duniya kacokan, wallahi ball ɗin nan ko ban san ko sai dai su yi jayayya da fetur. Ball ɗin nan da ka gani sai dai su yi jayayya, ba za a haɗa ta da fetur ba ma. Da ne fetur ya wuce, amma yanzu ta wuce wallahi.
To wajen samar da kuɗi.
Wurin samar da kuɗi, wurin kuɗin shiga.
Yanzu ai akwai misali ɗan ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Ingila suke jayayya, wani ana ce mai Jadon Sancho, ɗan ƙwallon Borussia Dortmund, wanda suna ɗaya daga cikin su suka ɗauki wanga kohin na zakarun Turai na duniya. Abinda ake magana ɗan ƙwallon ya tafi fam miliyan 108. Kuma tayin ne, wanda yake sun ma yi watsi da magana kuma abun ba zai yiwu ba.
farko Dahiru, ko ka san fam kuɗi ne mai
daraja. Ana magana, ana magana, ana magana.
Fam kuɗi ne.
Ga su nan 'yan ƙwallo da dama da kamfanin jirage da menene da sauransu. Kaga ai irin wato hankali bai ma ɗauka irin yadda aka faɗa maka cewa ɗan ƙwallo na
yana karɓar kuɗi.
To kaga da a ce yaranmu za su tashi tsaye su dinga ko su mai da hankali wajen shiga wannan wasanni har su girma su a ciki, kaga da sun samu abin yi maimakon.
Akwai wani abu da yake faruwa game da sha'anin wasanni gare mu nan. Wato da gwamnatoci ba su ɗauki Da muhimmanci ba.
abin da muhimmanci ba.
Domin yanzu misali mu ɗauki wasa guda a ƙasar Ingila. A faɗa maka wasar da mutum 70,000 suka shiga Nawa ne
su shiga fa, 70,000.
kuɗi suke biya?
Nawa ne?
Kuɗi masu yawa. Akwai wani lokaci da insha Allah cikin shirin za mu kawo mu masu kallon mu bayani dalla-dalla cewa
ga irin ribar da ake samu.
Ga irin ribar da ake ci, ga irin abin da ake samu.
So shi yasa
kaga da a ce yanzu misali gwamnatocin mu nan za su ɗauka a ce Kowace ƙaramar hukuma akwai babban hilin wasa. Zai taimaka ƙwarai da gaske a samar da kuɗaɗen shiga, a riƙe su matasan nan, a keɓe su daga zuwa wannan lokacin da za su ɓata wajen ƙwallo ɗai, an taimake su kuma an taimaki
An taimaki rayuwarsu.
Rayuwarsu, an taimaki gwamnati.
Ya zamanta cewa an raba su da wani yawo na zuwa shaye-shaye da wasu
Ko zuwa yawon maula.
Tun yanzu kaga kamar a Ingila da muka magana, ai kaga kamar irin Everton, gari ne, gari ne.
Irin su Manchester.
Irin su Manchester gari ne.
Gari ne.
So duk irin waɗanda abubuwa ya kamata irin masu hannu da shunin mu da ya kamata su diba su shigo a rinka kamfin ɗin nan da aka ai yanzu kaga abun ana kiran shi academy.
Irin su Norwich, gari ne.
Shi yasa ai kamar irin akwai wanda na wani bawan Allah shi ma Abdulaziz Hamza, a nan yana nan garin, a nan Lalan, wannan filin da ka gani Lalan filinsa ne. Yanzu akalla yana da yara wallahi sun kai 50 da ya aje daga different state, daga garuruwa daban-daban. Kuma shine ai yaransa ne, cikin yaransa ne waɗannan guda uku aka ɗauka. Shine matsalar COVID-19 din ta hana tafiya.
Ta hana
Wallahi yana ƙoƙari sosai, camp gare shi, ya gina camp, yana da camp, komi na yan ball ya Ya tanadar.
Ya tanadar.
Wallahi komi akwai fa. So yana irin ire-iren su muka nema wallahi.
To kaga da za a ce kowace ƙaramar hukumar mulki a samu wasu jarumai ko jarumi wanda zai ce shi yana so ya horas da 'yan wasa daga wannan ƙaramar hukumar mulki. Kaga za mu ce muna da wato tim tim guda 14.
Sosai. Sosai.
Akalla.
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 Wanda kuma kowannensu in aka sa gasa a ce bari a yi ƙoƙari a samu gwarzon ɗan wasa daga kowace ƙaramar hukumar mulki guda,
Kuma za a samu.
Za a samu.
A zo a haɗa wani tim.
Wallahi za a samu.
Za a samu.
Saboda duk shekara inda za a riƙe wannan, wallahi duk shekara yaro ɗaya ko biyu sai sun tafi Turai. Wallahi yaro ɗaya ko biyu.
To Allah ya sa gwamnati za ta ji, da yake na ga kamar shi Mutawalle yana da Yana da sha'awa ga harkan wasanni.
Kwarai. Yana da sha'awa. Kuma kamar yadda coach ya yi bayani, kamar yadda shi coach ya yi bayani, idan ka dubi shi wanga mai ba gwamna shawara ta ɓangaren wasanni, Kamar bayanan da nake ji, yan kuɗaɗe kalilan ne ya yi amfani da su ya gyara wanga hilin
Tunda ka shi ma matashi ne ai. Bagu.
Wallahi ba a taɓa
wasa. To idan gwamnati za ta dubi wannan aikin, sai a bashi dama ya zagaya ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma a samun mata filin wasa, sannan kuma a sa gasa, kuma a ƙarfafa. Sai ka isko ko da za a karewa ƙarshen ta an yi. Akwai wani lokaci da zan iya tunawa, tsohon ɗan ƙwallon Najeriya Tijjani Babangida, lokacin Aliyu Magatakarda Wamakko sanata yana gwamnan Sokoto, sai ya ɗauko shi ya bashi kwangila.
Ya bashi kwangila.
Ya ce mishi yana so ya koran mai da yara
yara.
Su iya.
Su iya wasan, sannan kuma a ba su, a nemo musu dama a fita da su ƙasashen waje. Ya zo Sokoto ya haɗa gasa, ya yi tim guda kusan huɗu mai mutum 22, sai ya yi scheduling, wato ya tsara.
Ya tsara.
Wa'an gana ya je da su ga ƙasa da ga ƙasa. Aka dai samu aka tsallaka da kusan yaro ga wannan lokacin ina iya tuna 20 da wani abu, waɗanda daga cikinsu a yanzu akwai waɗanda har ma yana buga ma babban tim ɗin Najeriya,
su Shehu, Shehu Aliyu, duk suna nan. Duk suna nan.
Yawa. To duk ire-iren waɗannan an same su da dama, waɗanda da dama daga cikin su wasu ma ba kama jin labarin su, suna can sun koma ko ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Turawa, sun yi zamanin su, sun samu dama mai yawa.
Sun samu aiki suna ta yi.
To wannan abu ne mai kyau wanda in gwamnati ta waiwaya wannan ɓangaren, Allah yadda za a samu taimakon da zai sa a rage aikata wasu abubuwa.
Gaskiya.
To da fatar gwamnati za ta ji, musamman kamar yadda muka ce shi wannan gwamna wanda ga alamu yana da sha'awar wasanni, kasancewar shi matashi mai jini a jika, wanda kuma watakila idan ya ji wannan shawara ta wannan fili, zai haɓaka wannan ɓangare na wasanni ta yadda za a samu kowace ƙaramar hukumar mulki ya zamanto an samu jarumin ɗan ƙwallo guda wanda za a haɗa wani babban tim ga jihar ta Zamfara da za su dinga zuwa ƙasashen waje su ɗan samu abin yi, su samu su dawo gida su taimaki al'umma.
Su ma dawo gida su Al'umma.
To masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci a nan kuma za mu ja ayar wannan shiri na wannan makon. Don haka a tarbe mu a mako na gaba domin mu kawo muku wasu ƙarin bayanan dangane da harkokin wasanni a waje da Najeriya da kuma nan cikin gida jihar Zamfara. Don haka a madadin waɗanda muka tattauna da su a cikin wannan shiri, wato Sama'ila Dahiru Sama'ila Mafara, wanda ya dagargaje.
Mai ɗan ƙwallo ne wanda yake kan hanyar zuwa ƙasar Turai.
Yawa, mai lamba ta 4. To sai kuma babban coach wanda ya ɗan gasa mu yau, muka ɗan motsa jiki, Tun ma ba ni ba dai da ina ganin na daɗe ban motsa ba.
Ai na kana ta ce.
Na yi ta haki. To madalla. Coach, muna godiya. Coach Nura Waƙa, wanda shi yake yi mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi wannan wasanni da shi da Ɗahiru Sama'ila Mafara. A madadinsu ni Ibrahim Dosara ke cewa mu haɗu a mako na gaba.